Suna ƙara ƙaryata maganganun da maman ta yi, wanda kwata-kwata ba haka bane wannan. Yau dai ga su a gaban kwamishina mun je, kuma Adamu Ashaka yana wurin, a gaban idonsa aka yi duk abin da aka yi. Now, kwamishina ya ba da directives cewa a bawa iyayen nan yarinyarsu tunda suna nan da rai. Bayan mun sauka, shi assistant commissioner of police, tunda shi aka ba shi directives ya yi wannan aiki. Muna fita kuma su 'yan da'awa suka taso suna ta maganganu cewa a tafi kotu, ai in aka ba da yarinyar dama maman ta saba tsananta mata da sauransu. What? Me yasa za ku faɗa ka tunda ba 'yarka bace, ba 'yar wani ba? Me yasa kai zaka ba su shawara abin da za su je su yi da 'yarsu? Wannan abu kwata-kwata bai mana daɗi ba. Haka yasa police sai da suka ƙara lallaba mutane muka yi shiru, sannan suka ce wa 'yan da'awan su tafi. Bayan sun tafi, sannan kuma muna tunanin za a yi mana adalci kamar yadda iyayen yarinyar nan suna nan. Still, police daga ƙarshe suka ce a ba wa gwamnati a gidajen ajiye marayu na gwamnati su riƙe wannan yarinya sai zuwa kuma sati mai zuwa. Me yasa za a ba wa gidan marayu bayan ga babanta yana nan da rai, ga babarta tana nan da rai, ba su mutu ba? Sai wanda ya mutu ne ake ɗaukan ɗiyarsa ko ɗansa ake kaiwa gidan marayu. Amma suka je suka yi haka. A iyayen, kamar yadda na gaya muku, ku ji daga bakinsu. Mama, me za ki ce gaba da wannan case?
Gaskiya ni kan a ba mu mu, za mu koma da ita gida ya fi a
Ya haƙuri, please, ya haƙuri. Sorry, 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 ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Baba, tun da na san kai kana nan, me ka an yi wannan case ɗin a gaban idonka, me za ka iya cewa?
Ni kan wannan case ba abin adalci ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato idan akwai abin da na tsana a rayuwata, shine ƙarya da munafurci da rashin adalci. Wayannan bayin Allah, jiya na tashi daga nan garin Gombe na je Bauchi. Ina ga jiya na bar Bauchi bayan sallan Isha, na shigo gida na jiya ina ga kusan ƙarfe 3 na dare, kusan ƙarfe 3 na dare jiya na shigo gidana. Dan abin da ya sa ba ban kwana a Gombe ba, saboda ina da karatu yau ƙarfe 9 na safe, so dole in kwana a gida akan wannan case ɗin. Jiya gani ga shi wannan sakatare Yakubu na Bishara Dole, ga uwar yarinya, ga ubanta, ga kawunta, ga kakarta, sannan kuma ga yayarta. Sannan ku ɓangaren ku ga lauyoyin ku guda huɗu, lauyoyi na ministries naku da lauyoyin da kuka ɗauka ita ma biyan lauyoyin ku guda huɗu, ga commissioner of police, ga assistant commissioner of police, da wa'yansu 'yan uwa su Malam Suleiman Bauchi na da'awa. Muna office ɗin commissioner of police. Abu na farko ma da commissioner shi ne, yarinyar shekarunta nawa? Aka yi presenting na certificate, yarinyar an haife ta 2009. Ita ma da kanta ta ce 2009 aka haife ta. Daga 2009 zuwa yanzu, in ga duba, shekara 17. So constitutionally, kaga yarinya shekara 17, she cannot decide on her own, saboda dole ta zama she is still under the custody of her parents. Shekaran ta 17. So ya commissioner of police ya ce she is minor, tun da shekaran ta 17 dole za a mayar da ita wurin iyayenta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkan babu wanda ya ce wani abu, babu wanda ya against din adam a ta ga iyayenta. Ban yi magana ba. Commissioner of police ya ce za a mayar da ita wurin iyayenta. Babu wanda ya magana a cikin mu, duk a mayar da ita. Who am I? Waye ni? Commissioner of police ya ce ga abin da za a yi, kuma constitution ya kai kaza, ni in ce ba za ta yi ba. Dukkan mu babu wanda ya magana da commissioner of police ya ce a damƙa ta hannun iyayenta. Sai commissioner of police ya kira yarinyar a gaban shi, a gaban iyayen, ya tambaye ta, ya nuna baban, ya ce, "Kin san wannan?" Ta ce ita dai gaskiya bata gama sanin waye shi ba, saboda baban rabon shi da yarinya shekara 10 sha wani abu. Da rabon shi da yau tun da wuce shekara 5, shekara 11 rabon shi da yarinya, kuma da ba kakar za ta yi rabon su shekara 11.
Bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san a ina take ba, bai san komai a game da ita ba. Sun rabu da mamar, ya bar ta a wurin mamar, ita kuma ba yarinyar ta fara gida, ta ɗauke ta kai ta wurin kaka. Baban fa yarinyar kwata kwata, billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinyar da ta ga baban ba ta gane shi ba. A gaban commissioner of police, sanda wannan hayaniyan ya tashi da su suka nemo baban, suka je suka kakalo shi, ya zo ya musu shaida. Ai shi ne abin da ya commissioner of police ya ce, amma kuma gashi kin yi kama da mahaifinki. Ita yarinyar bata tashi a wurin baban ba, baban ba ruwan shi ne da yana wannan kayan ya taso, aka je aka nemo shi. Kai aka ce to yanzu za ki bi iyayenki. Yarinyar ta ce ita ba za ta bi su ba a gaban su. Idan kun isa ku zo ta wannan magana. Yarinya ta ce ita ba za ta bi iyayenta ba. Commissioner of police ya tambaye ta, me yasa ba za ki bi iyayenki ba? He ta ce ai maman ta gaya mata akan cewa da ta yi sallah tana matsayin yarta, da idan ta zo musu, ta ce gwanda ta kashe ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gaban commissioner of police yarinya ta faɗa. Ta ce maman ta ce in dai zan yi sallah za ta kashe ni, a gaban maman, kuma bata musa ba. Kuma ko bidiyon can da Sahara Reporters suka yi hira da mama, za ku ta ce ita yarta ba za ta yi sallah ba. Ita maman ta ce da yarinyar ta yi sallah gwanda ta kashe ta, gwanda ta mutu, duk abin da ya faru ya faru. Da yarinyar ta bari yana a gaba da commissioner of police, to sai commissioner of police ya sauko daga ra'ayin shi na yarinyar ta bi iyayen. Saboda a wurin yarinyar ta sake maimaita, ta ce ita musulunci take so, kuma musulunci za ta yi, kuma wannan yara ta yi musulunci. Haka yarinyar ta faɗa. Idan kuma ta ce da yarta ta yi sallah gwanda ta kashe ta, to ya kuke so a yi? Yarinya ta ce ita ba za ta bi iyayenta ba. To ya shi commissioner of police din ya tsorita, dan ya san duk da ya ɗauka ta da iyayenta, wani abu ya faru da ko aka kashe ta ko wani abu, shi kanshi ya san wallahi ba zai fita ba. That is just the reality. Tunda ta faɗa a gaban ka cewa iyayen za su kashe ni, kuma ka ɗauka ka ba su, shi ma'aikaci ne. Ni a personnel akwai abun da ko bai fito ya faɗa ba, wallahi na san wannan abun ya sa ya ji wani iri. He da ni shawarar lauyoyi da suke wannan wurin, kuma duk lauyoyin da suke ba da shawara lauyoyin ku ne. Ɗaya daga cikin lauyan ku shine ya ba da shawara a ga a samu neutral mutane wanda ba musulmai Kirista ba, a ba da yarinyar ba iyayen da sauransu. Aka zo aka ba da shawarwari daban-daban wajen kala uku huɗu. Sai ɗaya daga cikin lauyoyin ta ce a ba da iyayen, amma a rubuta condition, duk wani abun da ya same su, ya samu yarinyar, akan iyayen, a yi rubutu overtaking. Wata daga cikin lauya ta ministan ta ba da wannan shawara. To shi commissioner of police ya kira deputy shi, ya ce ya je da mu office ɗin shi kawai ya duba abin da ya dace yi. Saboda commissioner of police, duk abin da ya shafi addini, kowa yana tsoron yi abin yawo. Muka zo office ɗin shi, he shi deputy commissioner of police ɗin ya ce to shi shawarar da zai yanke shi ne kawai yarinya ta bi iyayenta. Haka ya faɗa. Yarinya ya sake cewa ba za ta bi iyayenta ba. To a lokacin muka yi ta ce a ya za a yi, yarinyar nan ta ce iyayenta sun ce in har za ta yi sallah za su kashe ta. Haka ta faɗa a gaban iyayen, ba su musa ba. Kai kuma ka zo kana cewa ta bi su, kuma ta ce ba za ta bi su ba, kana cewa ta bi su by force. Na ce to yanzu a misali yarinyar sun kai ta makaranta Bishara Dole, ko ban zuwa da gidan Bishara, an kama ta, ta gudo nan ta zo wurin mu, mu taimake ta. Yanzu idan aka bar yarinyar ta bi su suka je can, tun da ba ta zo ba da su, yanzu a misali he ta ƙara guduwa ta bar wurin su, ba ta je wani wajen da ba a san ma ina ta je ba. Na ce a za a yi kawo wannan suggestion din. Na ce a za a yi da wannan. Na ce ni ina ga tun da yarinyar nan ta ce ba za ta bi iyayen ba, rashin adalci ne a sa ta dole a yi forcing ɗinta ta bi su by force. Rashin adalci ne, duk da bata kai shekara 18 ba. So ya shi commissioner of police din da assistant commissioner of police ya sake zama confused. Ya ce to yanzu ya kuke so ku yi? Muka ce a kai mu kotu, a kai mu kotu. Me ya kuke tsoron zuwa kotu? Yarinyar nan, na rantse da Allah, ni tausayinta ne ya kama ni, saboda ta ce ba za ta bi iyayen ba. Iyayen sun ce in duk wannan magana da gwaji baban ya faɗa a kawo shi wanda, na rantse da Allah ƙarya yake, ba ta taɓa zama a wurin shi ba. Yarinyar da ta ce ma ba ta gane shi ba, ba ta gane shi ba. Uwar ne ta saba da ita, ta tashi a gabanta. Wato bari ku ji me ya faru ko. Yarinyar ta riga ta musulunta, ta fara zuwa Islamiyya tun a can, to musulunci ya riga ya shige ta. Yarinyar tana da za ta iya rasa rayuwarta akan ta bar musulunci. Shine abin da ya faru. To idan uwar da daga musulunci ya shige ta, shine ta haɗa baki da yan Bishara Dole a ɗauke ta a kai ta makaranta, saboda a cire mata wannan abunan na musulunci ɗin da aka dasa mata.
To ita kuma yarinya abin ya shirya da aka da Bishara Dole shine ta gudu ta zo mu akai a taimake ta, ana so a mai da ta Kirista. Ba mu muka musuluntar da ita ba. A can ta musulunta, kakar ta musulma ce. Kakar a gaban DP, commissioner of police, ta ga uwar, ta ce ni musulma ce, a gabana ni na haife ki, kika koma Kirista, nai nai da ke kika ce ba za ki yi musulunci ba, haka na barki kina kiristancin ki, ni ina musuluncin ki. Ke dan me ba za ki bar yarki ta yi musulunci ba? So duk abin da za mu ji tsoron Allah kuma mu yi adalci. Mu ba mu hana yarinyar nan a bada ita a iyayenta ba, saboda ba ta kai shekara 18, shekarar ta 17, tutarwa na ya haife ta. Amma da yarinyar ta ce ba za ta bi iyayen ba, ko kuma kuna nema by force dole yarinyar ta bi iyayen, muka ce wannan kuma ƙarya ne. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yarinyar nan ta da za ta bi iyayenta, wallahi wanda an tafi da ita tun jiya. Saboda maman ta ce da yarinyar ta yi musulunci wanda ta mutu, haka uwar ta faɗa. Ita kuma yarinya ta ce duk duniya babu wanda ya sai ana ce musulunci. So saboda haka a tattara case a kai kotu, muka ce a kai kotu. Yanzu case yana kotu, kuma kuna ta maganganun banza, maganganun wofi. A kai kotu, idan alƙali yanke ce ta bi iyayenta, ya tafi. Duk abin da ya faru kotu ne, amma mu dai ba za mu bari a yi rashin adalci ba. Kuma yarinyar nan tunda tana so ta yi musulunci, wallahi da mahaifiyar yarinyar tun farko ta yadda yarinyar ta zo ta yi musu, da duk wani hayaniyar bai faru ba. Ke ki ce da yarki ta yi musulunci gwanda ta mutu. Kuma kin riga kin yi sake ta musulunta baki sani ba, har ta fara zuwa islamiyya, tauhidi ya riga ya shige ta, aqida ya shige ta. Na rantse da Allah, yarinyar nan babu abin da za ku yi ta dawo Christianity. In da za ta riga a gaban uwarta, yanzu ta zaɓi musulunci akan uwarta da ubanta, to ne kuma ya saura? Saboda haka wallahi ku mai da hankali, zan mabarin ga maka yahu, ba na son munafurci. Ka kwantar da hankalin da za mu shiga kotu. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, ministries naku na Bishara Dole, akwai abubuwan da yawa da suka faru wanda kai baka sani ba. Na rantse da Allah, ni Adamu Ashaka zan kai ku kotu, kuma za mu shiga kotu tare da ku. Wannan ministry naku ya mun kawo ƙarshen iskancin da kuke, wallahi tallahi mun shiga kotu tare da ku. A gaban mu, a gaban ku, commissioner of police ya ce yayi warning din Muhammad Muhammad Bishara Dole tun ma kafin mu raise wannan allegation against makarantar ku. An yi warning din ku akan cewa kuna ɗaukar yara under age, kuna trainers, kuna kama yara 'yan shekara 13 sha kuna ta. A gaban ku commissioner of police yayi warning din Mamman Mamman ya fi saura. Sannan kuma akwai abubuwa da suka faru, kuma in Allah da za mu kai kotu wannan makarantar ku ta Bishara Dole, tunda kun ce ba za ku daina wannan iskancin ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni Adamu Ashaka na rantse da Allah ya mun ga ƙarshen wannan makarantar naku. Saboda haka wallahi mun kai ta kotu, shari'a da kuma mu fara ba. Bayan wannan shari'a ma za mu shari'a da ministries naku. Me yasa kuke tsoron?